Ko ba ku so a ɗauke ku? A to, are you not on duty? Okay. Ɗaya daga cikin inda ake gudanar da
Haka ne.
Malami.
Sunana Hassan Muhammad.
Eh, za ka ɗan ɗaga murya. Sunanka?
Hassan Muhammad.
Masha Allah. Me za ka ce game da wannan zaɓe na yau a wannan rumfa taku?
To, alhamdulillah. A wannan rumfa tamu ta Rijiyar Gabas Primary, da yadda alamu ke nuni, Allah ya kawo mana luɗufi na daga gare shi. Domin time ɗin da aka kawo kayan zaɓe, kusan muna ganin kamar mutane azumi ya ɗan sa an ɗan yi ƙasa ga hitowa, ashe ba haka ba ne. Ina ganin baccin zuwa sallar tahajjud ne ya ɗan tsaye da su. Amma irin wajejen ƙarfe 10 haka sai ga mutane suna ta hitowa. Kamar ma dai zaɓen farko da na biyu. Ka dai gani yanzu kana gani. Jama'a sun hito sun ba da haɗin kai irin yadda ya kamata. Kuma cikin ikon Allah da iyawar shi kaga ba wata hatsaniya. Kusan an samu haɗin kai da daidaito irin yadda ya kamata. Ga nan ana ta abu irin yadda ya dace.
Kamar yaushe turawan zaɓen suka iso, yaushe kuma aka soma kaɗa ƙuri'a?
Alhamdulillah, sun hito, turawan zaɓen sun kawo kayan zaɓe tun misali kimanin ƙarfe 7. To, kamar yadda na faɗa ma, saboda yanayin lokaci na azumi, to sai zan mutane ba su ma taho ɗin ba, ina saboda nauyin bacci na zuwa sallar tahajjud. Sai bayan an kawo kayan sai sun kai ta hitowa. To ba a fara ba irin sai wajen ƙarfe 9 haka. Zuwa wajen ƙarfe 9 komi ya yi kiliya a daidai komi, ga shi nan kuma ana ta yi cikin limana, cikin kwanciyar hankali.
Me za ka ce game da ɓangaren tsaro a wannan wuri?
To, alhamdulillah, ɓangaren tsaro, alhamdulillah, Allah ya taimaka cikin iyawar shi da taimakon shi an samu haɗin kai na jami'an tsaro. Ga su nan za a ga 'yan sanda, civil defense da sauransu. To kuma ga su nan kuma ko ina kowa ya tsaya matsayin shi, kuma dai ga shi nan kana dai gani kuma kana ɗauka, ga nan kowane ɓangare lahiya lau, ba wani confusion, ba wani tashin hankali, saboda tsaro ya samu irin yadda ya kamata.
Kawo yanzu akwai wata matsala ko ƙalubale da ka lura da shi a wannan rumfa?
To gaskiya ba a cewa babu, saboda akwai rashin fahimta. To kuma in Allah ya sa aka bi sannu a hankali sai a fahimci juna. Ga ɗazu farkon farawa, before jami'an tsaro su yawaita wurin, an ɗan samu rashin fahimtar juna. Wasu suna faɗin cewa in aka jefa ƙuri'a a ɗaga, wasu suna cewa a'a, ba a ɗagawa, ba doka ba ce. Wasu suna faɗin cewa a'a, dole sai an ɗaga, ai ra'ayi ne. Wuce a'a, abin da an ra'ayi mutum ya je wurin akwatin zaɓe ya zaɓi abin da yake buƙata da kanshi ba tare da wani ya bi shi ba, shi an ra'ayi. Amma in aka ce a ɗaga, ai su yi su kula, area guda muke, duk kusan 'yan uwan juna muke. In ana cewa a ɗaga, to ƙarshe ƙila wani zai husata in ya ga an jefa mutum na ɗaya ya jewa, na biyu ya jewa ba shi ba ne, na uku ya jewa ba shi ba ne. To kila ko kisgina ce kai yana iya cewa ka ta kai, sai tada hitina. Shine cikin ikon Allah dai gaba ɗaya aka fahimci juna cewa a'a, a bashi kowa ya shiga cikin akwatin zaɓe, ya zaɓi ra'ayi ne, ya zo ya jewa ba tare da an ɗaga ba. Kuma an fahimci juna akan haka nan, kuma kaga shi kenan haka aka yi.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Sunana Lawali Abega, Lawali Abega Baban Nazar.
Wace jam'iyya kake wakilta wannan wuri?
Ni ina jam'iyyar SDP.
To masha Allah, me za ka ce game da wannan zaɓe na yau?
Zaɓe alhamdulillah, komai mutane sun fito ai zaɓe lahiya ga muna ta yi alhamdulillah. Kuma insha Allah muna da nasara.
Yaushe su ma'aikatan zaɓen suka iso wannan ruwa, yaushe kuma aka soma kaɗa ƙuri'a?
Ƙarfe 7:30 muka so yi. Ƙuri'a mu kuma muka haɗu ta ƙarfe 8:30.
Masha Allah. To ya kaga hitowar masu kaɗa ƙuri'a?
To alhamdulillah, mutane suna tuwa lahiya lau. Kuma zaɓe kuma na taya lahiya lau. Kuma ba mu matsala insha Allah. Matsala sai ta biyo ta baya dai, amma matsala ba matsala insha Allah.
Amma kawo yanzu me kake gani a matsayin wani ƙalubale da an ka samu a wannan ruwa?
To ƙalubale guda ne wanda zo mana kuma insha Allah kuma aka kashe matsalar. A ce in mutum dangwala sai ya ɗaga. Har wannan bai dace ba, zai taka da gaba ce ta wasu wanda kuma bai dace.
A ka samu kaɗa ƙuri'a?
Insha Allah.
Ya kaga wannan zaɓe na yau?
Shi a wannan zaɓe na yau, alhamdulillah, saɓanin inda aka yi wancan da aka saboda hankali na ya kwanta zuwa da ne ga jami'an tsaro tun wani shigowa gate. To ni alhamdulillah an ɗauki matakin duk wani mugu-mugu da ake yi da wani son da hankali da al'umma, ɓata mutane lokaci wanda haƙi ne ba tare da abin da aikata ba. To wallahi haka yayi. Wanga tsari da hankali ne yanzu. In ana yin hakan da za a samu sauƙi kuma za a ƙare cikin lokaci a ƙare ta.
To masha Allah, muna godiya.
Allah ya
Ya sunan malamin?
Sunana Mu'azu Mai Gari, mai unguwa Rijiyar Gabas ta Biyu.
Masha Allah, me za ka ce game da wannan zaɓe na yau?
To masha Allah, alhamdulillah. Zaɓe ya yi kyau saboda an samu isassun jami'an tsaro sun tsaya dole. Kuma an ba kowa dama ya taya zaɓe abin da yake so. Ba wai a ce a'a dole sai ka yi kaza sai ka yi kaza. Da farko an fara samun matsala, shi yasa aka kawo. Kuma yau sun ce dole in mutum ya dangula, in mutum ya zaɓe sai ya ɗaga ƙuri'ar shi sama kowa ya gani. Sauran jama'a suka ce a'a, bai kamata ba haka. Ra'ayin mutum dai ya zaɓe ya zaɓe ne.